Mun kama su da bindiga da laptops guda biyu da phone guda biyar, Android da local phone guda biyu, da mashin da layoyi da kayan tsubbu da nasu. Mun kama su ne a Farin Gida checkpoint along Kongolon Daura Road. Yana cikin abubuwan da muke faɗa mutane cewa wannan border drill ɗin yana da amfani, yana taimako, saboda mun fara kama irin wannan mugaye da suka fitine mu, mun fara kama kayan da gwamnati hana shigowa da shi. So abu ne wanda ya kamata a ci gaba da shi har illa masha Allah. Kuma mutane ya kamata su ba mu goyon baya da haɗin kai don mu cimma burinmu na wannan 'yan ta'adda. Za mu bayar da su a rundunar 'yan sanda na Katsina saboda su ci gaba da bincike. Abu ne wanda ya shafi bindiga da laptop da phones, so ya zama criminal case. So we are going to hand over to them. After the investigation, they will report to us, then we take appropriate action after identifying their nationality. The general public, they should try and cooperate with the security agencies along the border. The border communities should also try and cooperate with the security agencies to achieve the same goal. This goal is our national security issue and our national public safety. Wherever you see a suspect, a criminal, a suspected criminal, please do not hesitate to inform the security agencies. Any of the security agencies, we synergize, we work together, we will come to the end and rescue the situation. Muna kan bincike har zuwa mu tabbatar ko 'yan Nijar ne ko 'yan Najeriya ba, amma dai mun tabbatar cewa criminals ne, tun daga sunan mun same su da bindiga, ba su dalilin da a kama su da bindiga, ga laptop na mutane, ga phone na mutane da yawa. So wayannan mutanen ko ma 'yan ina ne sun zama criminals, saboda haka za mu ba wa 'yan sanda su saboda ƙara ci gaba da bincike. Muna fatan alheri kuma muna fatan nasara akan abubuwan da muka sa a gaba na wannan border drill da kuma wannan aiki da muke na hana shige da fice, insha Allah.
Mama Abdullahi.
Ina aka kamo ka?
Daga jikin Koza, gurin.
Dan asalin wani jiha ne kuma?
Ni dan Nijar ne.
Ok, wani gari a Nijar?
Damagaram. Jihar Damagaram, amma kuma garin sunan Gadori.
To ya aka kama ka?
Eh?
Me aka kama ka?
A ni kawai dai, ni ga dai wanda ya ja mun nan an kama ni.
Ya aka yi jama?
To tsaida mu aka yi, aka bincika kan a ga da makami a wurin.
Kai abu ga kai mashi?
Hmm?
Ni kai mashi a caɓa? Ka da kai mashi?
Eh. A ba a caɓa ba na mai.
Ya aka kuka?
Tare muke da shi.
Ok.
Makamin na mene ne?
Tare kuke sana'a?
A ba tare muke sana'a.
To ai ka ce kuma tare
Na ka san shi?
Eh, a Tasawa na sani.
Ok. Baka san kasuwancin da yake ba?
A ban sani ba, he da yanzu ta ɓaci kawai. Ni na wannan ne.
Kake me, kake tuka shi kenan? Kai direban shi ne?
Ni na tuka shi.
Ok. Tsawon wani lokaci kuka yi kuna tare?
A yanzu ne ma da safe ni inda na tuka shi din gaba ɗaya. Saboda ya zo ya kira wani ne ya ce mar ya zo wajejen mu. She shi kuma yana ce mar to in zo in jahi mu tafi. Kai.
Ya sunan shi wannan?
Sunan shi Daɗi. Daɗi.
Gana.
Kuma dan Nijar ne?
Dan Nijar ne shi ma.